Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah wanda da ikonsa da kaddarawansa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci Lahadi, wanda yau 8 ga watan Zulqa'da, wanda Zulqa'da shine watan 11 a watannin musulunci bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 shekara ta 2026 a irgin watan Bature. Allah ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci Modibo Muqaddam Umaru, a wannan gari namu kuma cikin wannan jihar tamu ta Gombe, a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Amma haɗu saboda ci gaba da talimi da muke gabatarwa daga littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, Allah masa rahama, tare da bayani daga sharhin wato da Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yayi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Muna fata Allah mana jagoranci, ya ba mu ikon mu fara dare, ya ba wa kunnuwa kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Yau za mu shiga hadisi na 21 a babu tauba, babi da ke magana akan muhimmancin tuba ga dukkan ɗan uwa musulmi kafin rai ya kai ga hali. Muna fata Allah ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Muna roƙo kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana laifukan mu da kusakuran mu da zunuban mu da muke. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai masu tsawo daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan wato Abdullahi bin Ka'ab ibn Malik. A kai tsaye ana Abdullahi bin Ka'ab ibn Malik. Wannan hadisin daga Abdullahi bin Ka'ab ibn Malik. Wa kana qa'ida Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya kasance shine jagora na Ka'ab, Allah ta'ala ya daɗe shi. Abdullahi bin Ka'ab ɗa ne na Ka'ab ibn Malik. Sannan ya zama shi yake masa jagoranci saboda baya gani. Radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Wato kana qaiduhu min banihi, a cikin 'ya'yansa shine wanda yake masa jagora hina amiya, a lokacin da ya makance baya gani. Qala ya ce sami'tu Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, na ji Ka'ab dan Malik, Allah ya yarda da shi, yuhaddisu bi hadisihi hina amiya hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi gazwati Tabuk. Yace na ji Ka'ab ibn Malik, Allah ya yarda da shi, yana ba da labarin hadisin sa kansa da kansa a lokacin da bai samu zuwa yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, yaƙin da aka yi a Tabuka. Qala Ka'ab, wato Ka'ab yana cewa lam atakhallafu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi gazwatin ghazaha qattu illa fi gazwati Tabuk. Tunda nake babu wani yaƙi da aka ce wato ban bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yaƙin daga cikin yaƙoƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba, illa fi gazwati a Tabuk, sai a wannan yaƙi da aka je na Tabuk, shi kadai ne wanda daga cikin yaƙoƙin da ake zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zama da ban je ba, inji Ka'ab ibn Malik. Gaira anni kad takhallaftu fi ghazwati Badr, tare da cewa lallai ban samu zuwa yaƙin Badar ba ma. Mana banda wannan yaƙin, hakika yaƙin Badar ma ya kubce min, ban samu a zuwansa ba. Walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, amma babu wani wanda aka zarga dan bai samu zuwa wannan yaki na Badar ba.
Ba aibata kowa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don mutum ya je ko don yaki zuwa ba. Yace inda ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimun, lalle ne manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi da sauran sahabbai musulmai, wato sun fita ne yuriduna ira Quraish. Abinda suke nufi da wannan fita din ba wai yaki ba ne, sun fita ne domin su karɓo kayan kasuwa himili guda da aka ɗaura a don bayan raƙuma. Wannan kayan suka kai farmaki, ma'ana sun kai farmaki ne wa ayari na tawagan kaya da aka ɗauko daga ƙasar Sham za a wuce Madina. Wannan suka kai farmaki, amma ba wai yaƙi da masu nufi ba. Da me dalilin yin wannan? Saboda sanannen abu ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ai da yawa daga cikin sahabbai an hana su fita da dukiyarsu. Abin da suka mallaka da yawa kwacewa aka yi, aka ce ba za su tafi da shi ba, in suna so su zauna a Makka cikin kafircin su a bar musu abin su. Amma da yawan sahabbai suka zaɓi cewa sun yadda su fice daga garin Makka ba su da komai don su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tsira da addinin su, su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yafi su zauna cikin dukiyar da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da su. To wannan shi yasa suka koma Madina. To bayan sun koma, sai labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan Qurayshawa, waɗannan kafiran Makka wanda su suka yi musu matsin namba har ya haifar musu da wannan hijira, to fa ga sunan suna dawowa daga fataucin kaya sun yiyo sari. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ku zo mu je mu tare wannan kayan mu dawo da shi cikin gari na. Alal aqalli kila in mun samu wannan za mu rage asara daga cikin asarar da suka mana mummuna na arzikin da muka kasa ɗauka daga garin Makka. Wannan shine dalilin fita. Don haka a lokacin da za a fita, kwata-kwata waɗanda suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 300 ne da kaɗan, wasu na cewa 300 ne da 13, 300 ne da kaɗan, ba su da yawa sosai. To ka kenan alaman ba yaƙi suke nufi ba. Sannan ba su fita da wasu makamai da zimman cewa ai yaƙi za su je a wannan yaƙin Badar ɗin ba. Don haka babu wani shiri na musamman da za a je wannan yaƙi, babu wani shelantawa na musamman saboda cewa za a je wannan yaƙin na Badar. Don haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suke nufi dangane da wannan yaƙi shine karɓo ko ƙwato wannan dukiya ta kasuwanci waɗanda a Qurayshawan Makka suke dawowa da ita daga hanyar Sham akan hanyar su ta tafiya zuwa a Makka Mukarram. Na'am. A sai ke cewa hatta jama'a Allahu ta'ala bainahum wa bain aduwwihim ala ghairi mi'at. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya hada tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban nan da ke tare da shi da tsakanin makiyansu ba tare da an yi alƙawarin haɗuwa ba. Domin haɗuwa ce kawai da ta faɗo, to da aka haɗu kuma sai ya haifar da zama yaƙi wannan haɗuwa ɗin. Yace wa laqad shahidtu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lailatul Aqaba hina tawathaqna ala al-islam. Kuma hakika na kasance na halarta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lailatul Aqaba, wato daren da ake bai'atul Aqaba, al-aqaba thaniya, lokacin da aka yi Aqaba ta biyu, lokacin da mutanen Madina suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun je aikin haji. Sannan ya ce hina tawathaqna, a lokacin da muka kulla yarjejeniya da alƙawari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alal islam, cewa hakika idan ya zo za mu musulunci kuma za mu ba su taimako da kariya ga dukkan wanda suka kauro suka dawo wannan gari wato na Madina. To sai ke cewa wa ma uhibbu anna li biha mashhad Badar, da wannan wato bai'atul Aqaba da na riska, to baya soyuwa gare ni ma dan an ce na rasa Badar. Rashin samun Badar a gare ni bai ma daga ma hankali da damuwa sosai ba, kasancewan ban yi asara ko ban yi wato fashi Na wannan bai'atul Aqaba da aka yi ba. Mana kenan idan ka dubi zahirin magana Ka'ab ibn Malik, yana nuna cewa kenan wato bai'atul Aqaba a wajen shi ta fi soyuwa ma akan me? Akan yaƙin da aka yi na Badar. Dan me? Ba dan kuma ba, malamai suka ce saboda shi bai'atul Aqaba ai shine ma abin da ya haddasa hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin anan ne ya samu ƙwarin gwiwa na cewa zai iya hijira, ba za a samu matsala ba. Anan ne sahabbai wato suka samu a ƙarfin gwiwa daga wajen mutanen Madina akan cewa idan suka zo za su riƙe su hannu biyu, kuma ba za a samu wata matsala tattare da su ba. Don haka sun yadda su zama fansa a gare su wajen koda za su zubar da jininsu da asaran dukkan dukiyarsu domin kare rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda za su kasance tare da shi. To kaga wannan bai'a al-Aqaba, mana wannan zama na ganawa da aka yi tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Madina a wannan waje da aka kira shi da suna Aqaba, wanda wani waje ne tsakanin duwatsu. To wannan zaman shine abin da ya haifar da samar da daula islamiyya a ina kuma? A garin Madina. Sai kaga ba ƙaramin zama ba ne, domin a sababin wannan zaman ne da aka dawo Madina, a sababin zaman Madina ne aka samu daman fita wannan tare tawaga wanda ya haifar da yaƙin da ake na Badar. Wataƙila ba don zuwa Madinan ba ma da wannan fita yaƙin Badar ɗin da bai faru ba, tunda Badar yana nan ne a ina? Yana nan ne a Madina. Saboda ita Madina jaha ce, Badar kuma karamar hukuma ce wanda take bin garin Madina, wanda yanzu haka tsakaninsu da Madina kilomita 160 da wani abu, nisan da ke tsakanin Badar da kuma Al-Madina Al-Munawwara ko Al-Madina Nabawiyya. To kaga shi yasa yake cewa kenan da wannan bai'atul Aqaba da na samu, to baya zama shi yafi soyuwa gare ni dan na rasa ne, dan na rasa halartan a yaƙin Badar. Dan ya nuna maka muhimmancin Aqaba a wajen shi a sanadin abin da ta haifar, to shi yana ganin cewa Badar ma bata kai ta wato kamar riba ba. Samun halartan wancan dan ya rasa Badar, baya ganin cewa kamar akwai wata asara wato da ya samu, musamman ma wancan ba wai ga ya ake cewa kowa sai ya fito an tafi wannan yaƙin ba. Ina fata mun fahimta. Sai ke cewa wa in kanat Badaran azkara fi nasi minha, tare da cewa ita yaƙin Badar da aka yi ita ce tafi shahara wajen ambato a wajen mutane. Domin kaga da yawa zan kai magana bai'atul Aqaba, da yawa ma wasu cikin musulmai sai ga mutum wani bai ma san me ba ne ko kuma bai ma san me ake ba. Amma da ka ce Badar, ko ƙaramin yaro ne ya san an yaki sunansa Badar, ko da ba zai ba da bayani da yawa akai ba, amma dai ya san akwai wani yaki da aka yi suna Badar. A wani kace bai'atul Aqaba, to da yawa ba su san wannan ba, saboda shi yaƙin Badar ya fi shahara a bakin mutane. Wa kana min khabari hina takhallaftu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, ya ce ya kasance daga cikin labari na a lokacin da ban bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yaƙin Tabuka ba, anni lam akun qattu aqwa, lalle ni ban taba kasancewa wato mafi ƙarfi, wala aisara ko mafi samun sauƙi, minni a gare ni, hina takhallaftu anhu, a lokacin da ban bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana babu wani lokaci da nafi samun ƙarfi ma, babu wani lokaci ma da nafi samun dama ma kaman wannan lokacin, amma duk da haka kuma sai gashi ban samu bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kaman babu wani uzuri na zahiri wanda shine dalilin da yasa Ka'ab ibn Malik bai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙin da aka yi na Tabuka ba. Yace wallahi ma jama'atu qablaha rahilatayn qattu, gabanin wannan yaƙin ban taba za a je wani yaki a ce na hada abun hawa kala biyu ba ma sai a wannan tafiyar. Da haka ya sai abun hawa kala biyu saboda shiri, saboda tafiya wannan yaƙin, da bai taba sayan abun hawa ya hada kala biyu so da ɗai ba in ba a wannan wato sababin tafiya wannan yaki da aka yi a na Tabuka ba. Hatta jama'atuhuma fi tilkal gazwa, Har ya zama na haɗa waɗannan ababen hawa guda biyu a wannan yaƙi da za a je na Tabuka. Walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mutum Allah subhanahu a gare shi bai kasance ba, yuridu gazwatan, idan yana nufin ya je wani yaƙi, illa warra bi gairiha, face yayi ya ɓoye, mana ba zai bayyana ba, face abin da zai nuna to wani wannan wurin ne zai nuna. Zaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tauriya. Idan za a je yaƙi, idan gabar za a yi, to abin da zai nuna cewa arewa ne za a yi. Idan yamma za a yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya nuna cewa kudu za a yi, face ya nuna bigairiha, waninta can ne za a yi. In ya so sannan sai a waye gari a ji cewa faga inda suka fantsama, ba wancan wajen da ake tunani inda ya nuna can ne aka yi, can aka yi ba. Me yasa? Dabara ce daga cikin dabarbaru na yaƙi. To shi wannan za a ambata shi a cikin ƙarya? Ba ƙarya ba ne. Idan ma ba gaskiya ba ne, to yana ɗaya daga cikin rashin gaskiyar da aka halatta a musulunci. Ƙarya a fagen yaƙi da ya halatta domin samar da dabaran ɓoye sirri ga abokin gaba ba tare da ya gane inda za ka ba, domin idan ya fahimta ai ba za ka same shi ba, tuni ya yi gaba, ko kuma ya ma mummunan shiri da tattali da tanadi ta yadda idan ka zo sai abin da hali ya yi. Amma lokacin da ake cewa ga inda za a yi, sai aka tsinci kai kuma ga inda aka yi. Suna wancan gefen da suke ba sa tsammani, to su ne ake afkawa kwatsam babu shiri. Wannan yana ɗaya daga cikin nasarar da aka bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce abokan gaban za su samu labarin zuwan sama, to da tsoro ya cika zukatan su makil kafin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso inda suke fiye da wata guda. Yana ɗaya daga cikin abin da aka bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba bawa sauran annabawan da suka gabata ba. Labarin sa kawai aka ce yana zuwa, to ciki ya ɗuri ruwa na abokan gaba da makiya tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso ga inda za shi. Amma su tari yakan bayyana inda zai je sabanin wurin da ya nufa, har sai dai idan ya ibi sahabbai su da kansu suke jin cewa ga inda za a yi. Amma a wannan yaƙi na Tabuka, hatta kanat a tilkal gazawa, har ya kasance ga wannan yaƙi, fagazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi harrin shadid. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙin a lokacin da ake tsananin rana, zafin rana mai muni sosai. Wastaqbala safaran ba'ida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wato safaran tafiya ba'idan mai nisa, domin tsakanin Madina da inda za a tafiya tana da tsawo sosai zuwa Tabuka. Sannan wa mafazan, kuma hanya mai wahala, hanyar da za a bi a tafi hanya ce wadda take da wahala, za a bi duwatsu, za a bi kwazazzabo, za a bi wurare da abun hawa da masu takawa da gafa duka za a sha wuya. Wastaqbala adadan kathira, sannan kuma wato ya fuskanci dakarun da za a gwabza da su, mayaka ne waɗanda suke runduna masu yawa, suna da adadi da yawa na zarata na mayaka sosai. Fajalla lil muslimina, da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa musulmai amrahum, al'amarin su, liyata'ahabu uhbatan, domin su yi shiri, shiri da ya kamata na gazwihim, yaƙan waɗancan mutane da ya ba su labari. Ma'ana kenan wannan yaƙin ya zo da sabon salo, domin a sauran yaƙoƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa yakan ɓoye halin inda za a nufa da yawan waɗanda za a gamu da su da sauransu. Amma a wannan tafiyar ya bayyana wa sahabbai ƙarara domin dukkan mai shiri ya shirya. Saboda haka shi yasa shi Ka'ab bin Malik ma ya samu daman yin shiri har ya samu wato samun abin hawan da zai tafi da su ma har kala biyu. Saboda an riga an gaya musu ina za su tafiya ce mai wahala, kowa ya shirya. A tafiya ce wadda take da nisa, kowa ya shirya. Tafiya ce wanda za a gamu da abokan gaba masu tarin yawa, da haka kowa ya shirya. Wannan shi ya ba su dama da yawa daga cikin sahabbai sai suka yi shirin da ya kamata domin fuskantar wannan yaƙi wato na Tabuka. Ya ta'ahabu, domin su yi shiri uhbata ghazwihim, shirin yaƙan waɗancan kafirai. Wa akhbarahum bi wajhihim, Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin fuskar da suka fuskanta, ina ne za su, alladhi yurid, inda yake nufin su tafi, manzo Allah ya ba su labari. Wal muslimuna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kathirun. Sannan musulmai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa a wannan tafiyar. Wala yajma'uhum kitabu hafizin, wato littafi da ake ajiye, ake ɗaukar record na mayaka in za a tafi, wato na littafin ma bai iya ɗaukar sunansu ba. Don kana iya cewa idan za a tafi yaƙi akan yi rijista na wanda za su tafi kowane yaƙi, za a ce kowa ya zo a rubuta sunansa. To saboda yawan sahabbai, rijistan ma ba ta iya ɗaukan sunan dukkan sahabban da wato za su je wannan yaƙi ba. Za ka sunan wasu ne a ciki, amma sunan wasu ma bai samu shiga cikin wannan rijistan ba. Za ka abin da ake nufi da kitabu Hafiz shine yuridu bidhalika ad-diwan, abin da yake nufi da shi shine wato littafin da ake rubuta a abin nan, rijista kawai a taƙaice. Kala Kab, Kab ya ce fa qalla rajulun yuridu an yataghayyaba, wato zai yi karanci idan mutum da yana so ya buya ma a wannan tafiya, illa zanna anna zalika sayakhfa bihi, face ya tabbatar da cewa wannan yanayin da ake ciki yana iya ɓoye shi ma ba tare da an gane shi ba, saboda yawan matafiya ɗin. Da wani zai sulale a cikin su ma ba za a gane cewa wane ya sulale ko kuma wane ya ɓoyu ba. Malamin zulfihi wahayi min Allah, matakar dai ba wani wahayi da ya sauka daga Allah wanda zai fallashe shi ba. Domin al'amarin sahabbai da al'amarin da ke faruwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bai zo ba amma za a gaya masa ta fuskar wahayi. Wani ya tsula munafurci amma za a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar wahayi da makamantansu. Na'am. Wa gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tilkal gazwa, da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaki wannan yaki din hina tabat timaru, a lokacin da amfanin gwana ya fara nuna. Atimaru ana abin da ake nufi su ne 'ya'yan itatuwa, saboda mutane ne masu noma, ko abin da suke nomawa babu kamar dibino. Don haka dibino ya fara nuna, kaka ta yi kenan, amma kuma yanzu an yi kira cewa za a tafi yaƙi. Kaga idan an da an yi fama da wahala ma saboda damuna ake cewa ko, yanzu kaka ta fara yi, hankali ya fara kwanciya, walwala zai samu, to kuma gashi an yi kira kuma za a tafi yaƙi. Kaga babu maganin hutu da sararawa kenan. Da haka wannan kaka ta zo da matsala. Tare da cewa wajen sahabbai ba matsala ba ne. Tare da cewa a wajen sahabbai ba matsala ba ne idan aka yi kira zuwa ga jihadi, to an yi kira ne zuwa ga abin da zai raya su. Na'am. Don haka a wannan lokaci tabati timaru, wato ƴaƴan bishiya sun nuna, wazilalu, sannan kuma ga inuwa ta fara samuwa wanda za a zauna a huta ba aiki, abinci kuma ya samu. Za ka sai kawai zama a inuwa a ci abinci a bauta wa Allah, domin su bauta Allah suke ba zaman banza suke da zaman kishi wando kamar yadda shi ne abin da ke faruwa a cikin jama'ar mu ko al'ummar mu ba. Yace fa ana ilaiha as'aru, ni ko gashi zuwa gare ta na karkata, zuwa ga zama din da dan hutawa din da dan samun sararawa din, to zuwa ga wannan na karkata. As'aru ma'ana aminu, zuwa ga wannan nake karkata. Da haka fatajahhaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shiri, wal muslimuna ma'ahu, kuma gashi musulmai ma suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa tafiktu aghdu, wato sai na yi shirin in yi sammako ni ma, likai atajahhaza ma'ahu, domin ya zamana zan yi shirin fita din tare da shi, yana nufin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa arji'u walam aqdi shay'a, sai na koma, sai ya zamana babu wani abin da na hukunta, mana kenan ban zabura don wannan tafiyar ba. Wa qulu fi nafsi, ina faɗi a cikin raina, ana qadirun ala zalik, ni fa ina da iko a ce zan tashi zan fita zuwa ga wannan tafiya, ba wai ina da wani uzuri da larura da za ta hana ni fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aradtu, in dai har na yi niyyar fitan, ina da ikon fita.
Falam yazal yatamada bi, dan haka bai gushe ba yana doge mini, ma'ana son zama din da rashin zabura wajen bin manzon Allah din, hatta istamarra bin nas jidda, wato har ya zamana ƙoƙari ya tabbata wa mutane sun fita kenan, su sun tafi. Fasbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ghadiyan wal muslimuna ma'ahu, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana mai sammako, kuma musulmai suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen yin wannan sammako saboda tafiya wannan yaki. Walam aqdi min jihazi shay'a. Ka'ab bin Malik ya ce ba abin da na hukunta game da wannan shiri nawa, duk da kaga yana da abun hawa, yana da komai, amma duk da haka wannan shirin bai hukunta masa wani al'amari na bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A sun magadautu, ya ce sannan na waye gari, haka ne, farajatu, sannan na sake dawowa, walam aqdi shay'a, ba abin da na hukunta. Falam yazal yatamada bi hatta asra'u, dan haka bai gushe ba yana doge mini wannan abin da ke raina na rashin son tafiya, hatta asra'u, har ya zamana wannan manzala sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, wato asra'u, sun yi nisa, sun yi sauri. Wa tafarata al-ghazw, haka ne, sannan wato mayaka din sun rigaya sun gabata, mana sun tsere. Fahamamtu, sai na himmata, an artahila, da in yi tafiya, wa udrikahum, in riske su, ko da a bayan sun tafi ma a ce in bi su domin in cin masu. Fa ya laitani fa'alt, ya ce ina ma da ce na samu daman aikata haka din, in fita daga bayan su a ce na bi su har na riske su a inda suke. Fa ya laitani fa'alt, ina ma da na sani da na yi haka. Summa lam yuqdar zalika li, amma sai ba a bani iko da daman a yin haka din ba. Fatafiktu, sannan na yi shiri ko na yi nufi, idza kharajtu fi nasi, idan na fita waje cikin mutane, ba da kuruji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bayan tafiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, hatta balaga Tabuka am yahzununi, yana bakanta min rai sosai bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na fito waje a cikin sauran jama'an da suka rage kenan wanda ba su je yaki ba. Dan me? Yana cewa anni la ara li uswa, haka ne, bana ganin wani abun koyi. Wane ne wanda na yi koyi da shi? Bana ganin wanda yake iri na ne, wanda ya zauna da irin yanayin irin nawa, illa rajulan, ba wanda nake gani face dai wani mutum maghmusan alaihi fil nifaq, wanda dama yayi zurfi sosai a cikin munafurci. To irin waɗannan mutane nake gani a gari, ma'ana munafukai sosai wanda dama sun yi nisa a munafurci, sanannu ne. To irin su nake gani a gari, su ne wanda musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan wannan yake tabbatar maka cewa shi Ka'ab bin Malik ba munafiki ba ne, kuma baya cikin waɗannan munafukan. Shi yasa yake cewa ba na ganin wani wanda ya zama mini abun koyi mai yanayi irin nawa da hali irin na, ba na ganin wani kamar wannan. Idan na fito wannan nake gani a cikin gari, wato wanda suke zurfi a cikin munafurcin da aka san su da munafurci mai yawa, aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko kuma mutumin da yana daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi uzuri saboda rauni da yake da shi. Wataƙila dattijo ne ba zai fita yaki ba, wataƙila yara ne ƙanana, wataƙila mata ne, wataƙila tsofaffi ne, wataƙila marasa lafiya ne da makamantansu. Yace walam yadhkurni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta balaga Tabuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tuna da ni bana cikin tawagan yaƙin nan ba har sai da ya isa zuwa Tabuk. Wakala, sai ya ce wa huwa jalisun, yana zaune, fil qaumi, a cikin mutane, bi Tabuka, a can Tabuka. Sai ya ce ma fa'ala Ka'ab bin Malik. Yanzu kenan ya fado masa. Kaga wani lokaci duk mutumin da ke da muhimmanci to duk yawan jama'a idan ba gaishe ba za a iya tunawa. Duk wani lokaci ba mamaki akwai wani aiki da ya dace da irinsa ne mai yi, ko shi ne wanda ke gabatan abu, idan ba a gan shi ba take za a iya tunawa. Ma'ana rawarsa kenan da zai taka ta taso, da haka ba a gan shi ba.
Ta iya yiwuwa ta fuskar wahayi, kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana gaya masa komai. Kila an sanar da shi Ka'ab bin Malik baya tare da kai a wannan tawaga ko a wannan tafiya. Wa qala rajulun, sai wani mutum min Bani Salama, daga cikin mutanen Bani Salama, yace: ya Rasulullah, ya manzon Allah. Bani Salama kabila ce wanda tana a cikin Madina. A wajen su shine inda ake cewa akwai wani masallaci da ake cewa Qiblatain. Wannan masallacin a unguwan Bani Salama yake. Garin da suka je aikin haji ko ga wanda in Allah sa suka samu daman zuwa, akwai wani wuri da ake irga shi cikin wuraren da ake ziyara, duk da shari'a bata irga shi cikin wuraren da ake ziyarta a shari'ance ba, amma dai mutane sun je suna zuwa wajen bakunta, ko kuma masu taxi suna ɗaukar mutane su kai su don su ci kwabban su. Wannan wuri da ake kira Qiblatain ɗaya ne daga cikin waɗannan wurare, wato anguwa ce ta Bani Salama, wanda yana nan bayi da nisa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kafa na iya zuwa dan bai wuce kilomita 3 da ƙari ba. Yana dab da jami'ar musulunci da ke Madina, dan tsakanin su bai wuce kilomita 1.5 ba, ba nisa sosai, ba rata. Daga cikin jami'a zai wahala ce ya wuce kilomita 2 zuwa masallacin Qiblatain ma ba zai kai ba. To wannan waje shine Bani Salama. To waɗannan kabilan su ne ɗaya daga cikin su yace: ya Rasulullah, ya manzan Allah, yana so ya bashi labari Ka'ab kenan ko? Yace: habasahu burdahu, mayafansa biyu su suka tsare shi, suka hana shi tahowa. Wan nazaru fi itfaihi, da kuma kallo zuwa ga gefensa, domin mutum ne dama mai yawan ado da kwalliya shi. To zaka sai wannan mutumin yake cewa ai adonsa ne kawai yake burge shi, zaka shi yasa ya zauna a gida ba tare da ya fito ba. So yake ta kallon mayafin jikinsa, ma'ana ya ado ya dinga duba gariyarsa inda mu ne kenan za a ce a wani kuma ina zai zo, yana ta yana zuba kwalliya, yana kallon gariyarsa, yana kallon jamfansa. Wannan shine abin da ya hana shi zuwa. Sai wannan mutumin cikin Bani Salama ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai wannan mutumin wasanar da kai haka? Babu. Fa qala lahu Mu'az bin Jabal, sai Mu'az bin Jabal yace masa radiyallahu anhu, Allah da shi, bi sama qulta, tir da abin da ka faɗa. Dan bisa zaka faɗa wannan magana? Kamar ba Ka'ab bin Malik daga cikin sahabbai, matsayinsa sananne ne, babu yanda za a yi a ce kawai wannan holewa da wannan wato son jiki ya sa shi zama a gida ba tare da ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sanannen sahabi ne, halinsa kuma sananne ne. Shi yasa Mu'az bin Jabal yace da wannan mutumin: bisa ma qult, tir da abin da ka faɗa akan wa, akan Ka'ab bin Malik. Wallahi ya Rasulullahi ma alimna alaihi illa khaira. Wallahi ya manzo Allah, mu ba abin da muka sani game da shi wannan Ka'ab bin Malik in ba alheri ba a rayuwarsa. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi da manzo Allah tsira da mutum Allah sabbata a gare shi sai yayi shiru. Wa bainama huwa ala zalik, yayin da yake akan haka din yayi shiru shi ba tare da ya ce komai ba, ra'a rajulan mubayyadan, sai ya hango wani mutumi wato wanda ke sake da farin tufafi. Waye ya hango shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana yana tahowa, yazulu bihi sarabu, wanda kawalwalniya yana gusar da shi. Abun nufi shine, abun da ake nufi da sarabu shine daga nesa sai ka dinga ganin abu kamar haka yake, can anjima kuma sai ka ga ba haka yake ba. A yanzu idan za ka yi tafiya akan kwalta, daga nesa sai ka dinga hango kamar akwai ruwa a hanya can gaba, amma idan ka dan matso sai ka ga cewa fa ba komai a wajen, ba ruwa bane, kanda ne, bushe. Irin wannan shine abin da ake kira da suna as-sarab, shi ne ake kira da suna me? As-sarab. To don haka kenan abun yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaman ya ga mutum mai farin kaya, kaman kuma ba kowa bane yake hangowa, amma mutumin da yake kallon ya gane fiskan sa yake gani kaman wane ne, kaman kuma ba wane ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: kun Aba Khaythama, kai wannan da nake hangowa ka zama Aba Khaytham mana. Mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa fiskan kaman fiskan Aba Khaytham ne, to zama mana kai ne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, fa idza huwa Abu Khaythama al-Ansari. Sai kuma gashi lokacin da mutumin ya iso, wannan fuskar da manzo Allah yake gani kamar ita ne kamar ba ita ba, sai ta tabbata cewa ita ce fuskar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wane ne dama, a wanda shi ma mutum ne daga cikin mutanen Madina.
Irin zuciyar da yake da shi wajen ba da abu, sai ka ga cewa idan ya kuɗi ba shi da yawa ne. Misali, za ka iya samun cewa yanzu a zo ana neman wata gudumawa da ake buƙata a yi, to sai ka ga wanda yake zaune a wannan wajen da ake neman wannan gudumawa ana bayarwa, ana bayarwa. Wani ya ba da 10,000 misali, naira 10,000, wani ya ba da naira 5,000 misali, wani ya cire naira 1,000 ya bayar. To akwai wanda zaka ga idan ya cire naira 500 ko 200 ya bayar, ciki da waje kuɗin kenan, iya ciki da waje iya kuɗi kenan. Amma ta fuskar yawa idan ka duba za ga abin da ya bayar bai kai na sauran jama'a ba, amma ta fuskar mallaka iya abin da ya mallaka kenan ya bayar. Domin kila bashi da shi a account, sannan kuma kila bashi da shi a gida, wataƙila ma lebura ne da wahala ya samu abin da ya ɗan rage kenan, ya gama cefanen gidansa na yau, ya yi komai, amma ya zo ana neman wani gudumawa da aka da ya laluba sai bari ba da wannan 200 da ta rage, Allah kai mu gobe za a samu. Za ka ga wannan ba ƙaramin mai ƙoƙari ba ne, domin babu ma wanda ya kai shi ƙoƙari mai irin wannan, ko ba ka ba ne? Don shi ai gaba ɗaya zai sai kwashe ba. Yayin da wanda ya ba da 1,000, inda za ka tambaya kila nawa yake da shi da ya rage tattare da shi, yana da yawa. Wanda ya ba da 5,000 ko 10,000, da za a gaya maka abin da yake da shi a kawun miliyoyin kuɗi kila yake da shi masu ɗimbin yawan gaske. Za kenan kaga wannan ya fi shi ƙoƙari ta fuskar me? Ta fuskar ba da abin da aka mallaka, domin shi ya ba da abin da ya mallaka ne ba gaba ɗaya. To ba a rena aikin alheri ko yaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ka ji tsoron Allah ko da da ɓantaren dibino. A ce iya rabin dibino shine abin da Allah ya hore maka, to karkare na ba da shi wa wani bawan Allah ya amfana da shi, domin zaka iya samun lada mai yawan gaske akan wannan. Maka tuna hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da ce mutum zai ba da sadaka ta dibino, ko da a ce daidai da gudan dibino ne, kaga kenan ya nuna abun kamar ba mai yawa. To idan dai ya ba da shi domin Allah, to Allah zai karɓa masa wannan. Idan ya karɓa masa shi, zai yi ta girmama masa shi, zai yi ta wato kiwata masa shi, mana za a yi ta ƙara shi yana zama babba babba babba, kamar yadda ɗayanku yake kiwon ɗan dokinsa, ko kamar yadda ɗayanku yake kiwon ɗan dabbarsa. A ce misali mutum yana da ɗan ƙaramin akuya ɗan taure, ko ɗan rago ya ɗaure, ko ɗan dalo na shanu ya ɗaure, yana kiwata shi, yana ƙara girma, yana ta girma, yana ta girma. To kamar haka wannan abin da ka bayar da bai wuce kamar dibino ba, amma Allah idan ya karɓe shi saboda ka yi domin shi, zai taɓaka maka shi, yana ta girmama maka shi, yana ta girma har ya zama babba kamar babban dutse. To haka kenan aikin alheri idan ya faru a ba a renawa. Wani lokaci ba dole ya zama da dukiya ake yin aikin alheri ba. Kawai iya shawarin da mutum zai bayar a babin abu mai kyau, idan ya ba da shawari aka yi amfani da shi, shi ma ya ba da nasa gudunmawa. Wani lokaci mutum da gangan jikinsa zai aiki. Yanzu misali a ce nan masallaci ne, muna da masu shara, muna da masu komai, amma wani lokaci wani yana iya zuwa ya sha ruwa ya wurgar da abin da ya ga dama na robar ruwan ko na ledar ruwan da ya sha, a inda ya sha sai ya bar shi a wajen misali. To ba daidai ne ya zama misali sai kawai mai shara ne zai wannan aikin ba. Aikin alheri ne ai, tsaftace masallaci aikin alheri ne, aiki ne na alheri, ba sai wanda aka ware aka ce wani da aka sa shi ne mai wannan aikin zalla shi ne wanda zai wannan ba. To kai sai ka gani hannunka sai iya ɗagawa, to ka ba da gudumawa kai ma yanzu a masallaci, na ka ba da gudumawa ɓangaren tsaftansa da abin da ka gani wanda yake wato shara ne ko dotti ne ka ɗauke. Kila ma ba ma wani ne ya zo ya ajiye a wajen ba, iska ce ta ɗebo shi daga wani waje ta kawo shi, amma sai ka samu sai ka ebe, ko a cikin ƙwaryar masallaci ko a cikin wato uwar masallaci, sai ka kau da wani abun da yake wato ba mai kyau ba, ko abu ne na kazanta ko wani abu ne na abu. Kana da lada mai yawan gaske daga cikin ladadakin da Allah subhanahu wataala a zai baka saboda ka aikin alheri. Zaka kina aikin alheri ba dole sai ya zama da dukiya da mutum zai yi ba, ba dole sai da me ba, ba dole sai da dukiya mutum zai ba. Ka tuna labarin talakawa sahabbai da suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna koka cewa zahaba ahlud duthuri bil ujur. Ya manzo Allah, waɗannan fa da Allah ya bawa taro da sisi da dukiyan nan mai yawa sun wawashe duk nau'in lada sun gudu da shi, mu sun bar mu kawai da talaucin mu, amma ba mu da lada gun Allah.
Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna tsammani kuma Allah bai ba ku wani abun da in kuka yi amfani da shi za ku samu lada kamar kun yi sadaka da dukiya ba? Ai duk lokacin da mutum zai ce alhamdulillah, lada za a bashi kamar yayi sadaka. La ilaha illallah, lada za a bashi kamar yayi sadaka. Ban kawo hadisin yadda yake a jere ba, amma ma'anar hadisin kenan. Allahu akbar, in mutum ya faɗa za a bashi lada kamar yayi sadaka. Ko duk wani ambaton Allah da mutum zai, manzo Allah ka misalai, idan mutum zai yi shi, shi ma za a bashi kamar yayi mai, kamar ya ba da sadaka. Shikenan, kaga ashe kenan ana iya samun ɓangaren da za a samu lada da shi, ba dole sai da ƙwayan kuɗi, dukiya na zahiri da ake gani, babban kuɗi ba. Waɗannan talakawa suka koma suna yin wannan. To sai waɗancan masu dukiyar sai suka ji labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata bara wa talakawan sahabbai. Mecece? Ai ya ce duk wanda yake faɗin subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, duka akwai lada da za a bashi kamar ya sadaka da kuɗi. Sai suka koma su ma suna yi. Da wannan talakawan suka ce, waɗannan fa ba za su bar mu ba, mu koma mu sake kai karan su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je suka kai karan su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna maka kiman sahabbai da girman su, ba sa hasada wa juna, don ba hasada suka musu ba. Duk abin da ya taso za su je su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga fashi, ga fa abin da aka yi, Allah ya ba su bai ba mu ba, to ya za a yi? To kuma ai Allah ya ba ku, gashi ga abin da za ku. To sun je suna yi, sannan waɗannan ɗin masu zo suna yi, saboda su gasa suke yi a aikin alheri, wa zai fi wani, wa zai yi gaba da wani aikin alheri. Ya halatta kuma ka fi wani sallah, ka fi wani azumi, ka fi wani nafila, ka fi wani karatun Qur'ani, ka fi wani zama wuraren kirki, ka fi wani sadaka, ka fi wani alheri. Don haka sai suka koma domin suna koka cewa to fa suna da wancan dukiyar, ba mu da ita. Gashi mun zo mun yi tarayya da su a wajen ambaton Allah, abu ɗaya muke yi mu da su, su kuma suna da wani abin da ba mu da shi. To shi yasa suka dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai nuna musu cewa ai falala Allah subhanahu wataala yake fifita sashi mutane da sashi akan abin da ya so. Zaka sai su yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. To haka wannan Abu Khaythama yana cikin wanda waɗannan munafukai wato suka yi ma zinɗe da kuma a dariya. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad tawajjaha qafila, lokacin da labari ya zo mini cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya juyo yana hanyarsa ta dawowa. Tawajjaha, ya fiskanto, qafilan, yana mai dawowa, min Tabuka, daga Tabuka. Da wannan labari ya zo mini, hadarani bathi, bakin ciki na sai ya dawo mini, domin yayi bakin cikin bai bi su ba, domin yana ganin ya tafka asara, ko babu wani uzuri ma da zai iya nunawa ga shine dalilin da yasa bai bi ba. Don haka bakin cikin sai ya sake halarto shi, ya sake lulluɓe shi, ya sake mamaye shi, yana tunanin ya za a yi. Wa tafiktu atadhakkaru al-kadhiba, sai na fara yunkuri da tunani akan wace ƙarya zan yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya dawo. Wa qulu, kuma yana cewa, bima akhruju min sakhatihi gadan, da wani irin fushinsa zan fita gobe idan dai har ne masa ƙarya Allah ya fallasa ni. Domin yana tabbacin cewa idan bai gaya masa gaskiya ba ma, to hakika Allah ta'ala zai iya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakikanin al'amarin shi. Da kansa kenan yana yi wa kansa nazari, to in ma zan yi ƙarya, to amma da wani irin fushinsa zan fita a gobe kiyama, ko idan ya dawo Allah ta'ala ya fallasa ni. Wasta'inu ala zalik, haka ne ya ce, kuma ina da iko na neman taimako akan wannan, bi kulli zira'in min ahli, daga kowane mai ma'abuci tunani wanda ya san me yake daga cikin iyalaina, zan iya neman taimakon shawarinsa da ra'ayinsa akan me ya gani game da wannan al'amari. Falamma qila inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad azalla qadima, lokacin da aka ce hakika manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi wato azalla qadima, bai gushe ba, gashi nan yana ta tahowa, zaha annil batil. Don haka sai maganar shirya ƙarya ta gushe daga bari na, da haka tunanin ƙarya ma kawai sai na bashi.
Sai na fasa wannan tunani da nake so iya wa Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana yana ƙoƙari kenan ya samu wa kansa wace mafita zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko dan zai bashi. Hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abada, har wato na fahimci lalle ni bazan iya tsira har abada da wani abu daga gare shi ba, idan ma aka ce ƙaryar ita ce abin da zan yi don neman mafita a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajma'atu sidqahu, don haka na dunkule a ƙarshe kawai ba abin da zan masa illa in gaya masa gaskiya. Wa asbaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadima, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waye gari yana mai wato iswa, mai gabatowa. Wa kana idza qadima min safarin ba da bil masjidi, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya dawo daga tafiya, bada'a bil masjidi, yana farawa ne da ya da zango a masallaci kafin ya isa gida. Faraka'a fihi rak'ataini, sai yayi nafila raka'a biyu a cikin sa. Summa jalasa lin nasi, sannan ya zauna wa mutane kaɗan kenan dan ya saurari jama'a. Matsayin sa ya dawo, ko zai samu wani labari ko zai gaisa da jama'a kafin ya shiga gida. Idan ya shiga gida zai shiga cikin iyalansa, wala Allah zai gana da su ya ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da ya fito ba. Zaka wannan sunna ce daga cikin sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma malaman hadisi suka ce sunna ce wato fi'liya da kuma qauliyya. Sunna ce a aikace manzo Allah yayi ta, sannan sunna ce a bayani ya ga wa sahabbansa cewa su yi wannan aiki. Duk lokacin da mutum ya dawo daga tafiya, ya zamana inda zai fara tsayawa a gari idan ya dawo masallaci. Kowace irin tafiya idan mutum ya ka bar gari ka dawo gari, ya zamana kafin ka koma cikin iyalanka masallaci zaka fara zuwa ka gabatar da wannan nafila raka'a biyu, amma ba wajibi ba ne, sai dai abun so ne mai girma. Idan mutum ya haka yana da lada mai yawa, domin yayi koyi da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya umarce mu da yin koyi da halayensa da ɗabi'unsa idan muna fatan samun tsira, muna fatan samun murabauta a rayuwar mu ta duniya da lahira, kamar yadda Allah ya ce cikin suratul Ahzab: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Za ka koyi mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan ɗabi'u nasa da kuma halayyarsa da ayyukansa da ibadunsa, yana cikin abin da zai gadar mana da alheri a rayuwar mu ta duniya da kuma ta lahira. Don haka za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai zama daga kan wannan gaban za mu tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Tabuka, ya iso Madina, ya sauka masallaci, ya yi nafila raka'a biyu, ya gana da jama'a kafin ya isa gida. Insha Allah ta'ala karatunmu na gaba za mu tashi akan falamma fa'ala zalika, yayin da ya aikata haka, ja al-mukhallafun. Anan za mu tashi insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofi kamar ɗaukaka, Allah ka biya mana bukatun mu na alheri, damuwoyi da suke damu mu a rayuwa Allah subhanahu wataala ka yaye mana su. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni na gari, ka sa su zama masu adalci da tausayi da amana gare mu. Ya Allah ka ba mu ikon da'a da biyayya gare su cikin abin da babu saba maka. Allah muna roƙonka marasa lafiya mu ka ba su waraka, wanda suka riga mu gidan gaskiya ka ji su da gafara. Allah muna roƙonka wannan cibiya mai albarka, Allah ka kara mata ɗaukaka da alheri, waɗanda suka samar da ita Allah Ubangiji muna roƙonka wato ka saka musu da mafi alherin abin da suka yi na alheri. Dalilin da yasa suka samar da wannan waje, Allah ka tabbatar musu da alherin da ake fata a ciki. A baban mu cike da bashi da lafiya, Allah muna roƙonka kai ne mai ba da waraka, kai ne mai ba da sauƙi. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ta shika fadunsa, Allah ka bashi lafiya, ka bashi waraka, da duk sauran uwan musulmi waɗanda suke fama da jinya a gidaje ko suke yawo da shi ko suke kwance da shi a asibiti, Allah ka ba wa kowa sauƙi. Masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya.
Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka sa mu cika da imani. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.